بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce za mu tashi a hadisin da ke ƙarƙashin babin babu zati irqin li ahlil Iraq, wato cikin dai abwab ɗin mawaƙit. Mun yi magana gwargwado a baya kan yanda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi tahdidin miƙatin mutanen Iraq da zatu irqin. Ko da yake akwai hadisai, sai dai kamar yadda Ibn Khuzaima yake faɗi, dukkan hadisan da suka zo suka nuna cewa manzon Allah, watan hadisi ne marfu'i, sallallahu alaihi wa sallam, shine ya tahdidin miƙatin mutanen Iraki, to hadisai ne da la takhlu min kalam. Akwai hadisin Musannafu Abdurrazzaq wanda aka ce al-Imam Malik ma ya ruwaice shi, amma daga baya ya cire shi daga cikin littafinsa. To ala kulli halin dai abin da ya fi inganci, ko da yake wasu sun tafi akan cewa akwai hadisai ɗin, amma abin da ya fi inganci dai shine wannan abin da aka tabbatar cewa Sayyidina Umar shi yayi tauqiti, kuma ya yi amfani da muhadhat ne, wato ina ne yake saitin a qaranul manazil na miƙatin mutanen Sham. Saboda haka sai ya yi ma mutanen Iraki a miƙati bina'an akan wannan. Mun yi magana a satin da ya gabata akan ƙiyasi a cikin abubuwa da ba ma'qulatul ma'ana ba ne, domin miƙati ba ma'qulul ma'ana ba ne, ba wani abu ne wanda mutum zai ce ga yanda aka yi aka ga abin da ake nufi da shi ba. Domin in muka kalli misali miƙatin Madina, Zulhulaifa, wanda shine a muƙabil ɗinsa a miƙatin Yalamlam, miƙatin Yaman. In muka kalli nisan miƙatin Zulhulaifa da nisan miƙatin Yaman, duk da muƙabil suna kallon juna ne, suna muƙabala da juna ne, to zaka ga miƙatin Madina yana nan wajen mil kusan 200 kamar yadda muka faɗa. Miƙatin Yaman ko kusa bai ma kai mil 100 ba daga haram. Haka kuma sauran mawaƙi ɗin ba miƙatin da ya kai mil 100 daga haram banda Zulhulaifa. Saboda kaga ya nuna cewa ba wani abu wanda yake ma'qulul ma'ana da a ce ƙarshen haram ne, kamar yadda misali wajen umra wajen haɗa hillu da haram, wannan kaga da aka ce a je Tan'im, to kaga duk in aka fita daga haram zaka iya kiyasi ka ce ko ina a wajen haram yayi, saboda Tan'im abin da ake nufi da shi kana aqraba alhilli min alharam fi dhalikal waqt, wato shine mafi kusan wuraren da suke wajen haram. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa Sayyidina Abdurrahman ibn Abi Bakr umurni ya ta'mir din Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha daga wajen. To za a iya wannan kiyasin, amma na irq babu watan wannan fahimtar na hankali. Mun dai bayani gwargwado a satin da ya gabata tsakanin watan al'ibadatul mahdha da al'ibadat ma'qulatul ma'ana. Amma abin da muke so mu fahimta a nan wanda yake muhimmin darasi ne shine su ne abubuwa guda biyu. Na farko, si'an fiqhun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, faɗin fiqhun su da rashin jumud ɗinsu, watan takuransu a wajen nassi kaɗai, su tsaya su takura kansu a wajen zahirin lafazin nassi, suna faɗaɗa tunaninsu su kalli mai fiƙihun nassi har a wajen abubuwan da nassi ƙararrama ya umarni da shi. Idan suka duba suka ga umarnin ya shafi maslaha ne, sai su bar wannan abin. Ko Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, nassi ya yi umarni da yanda za a raba ganima, amma lokacin da aka ganamci Iraki sai ya ga cewa idan aka ce za a ci gaba da raba gari, to wanda za su zo daga baya cikin al'umma za su zama duk bayi ne ma'aikatan wasu, zai zama su ba su da garin kansu, duk garin zai zama na wasu da 'ya'yansu. Saboda haka sai ya ce to an daina raba gari, za dai a raba dukiya da sauransu, amma ƙasa shikenan ta zama na al'umma gaba ɗaya.
Ina fatan mun fahimta. Ina yawan bada misali da sallan tarawih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake hadisin Nana Aisha, bai taba karawa akan raka'a 13 ba, ko raka'a 11 tare da ƙarin raka'a 2. Ko hadisai dai ga sunan, wato raka'a 10 tare da shafa'i da wutri a taƙaice. Amma sahabbai da suka zo sai suka ga to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsayuwan dare kawai yake ya raya dare gaba ɗaya. To tunda haka ne, mu kuma ba za mu iya tsayawa irin tsayuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, za mu gaji. Saboda kamar yadda muke yawan faɗi, kowace raka'a ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kimanin minti 50 a cikinta. To saboda haka sai suka ce to shikenan, bari mu rarraba mu riƙa minti 20 20. Saboda haka sai suka mayar da tarawihin nasu raka'a 20 da wani abu, 21 ko 23. Ina fatan mun fahimta. Ba su jumud a wajen lafazin adadin raka'at ɗin ba, sai suka nemi yawan daren da za a raya, sai suka koma yin 21 ko 23. Imamu Malik da ya zo ya ga to ai mu muna Madina, mutanen Makka in sun tarwiha suna tsayawa su kewaye Ka'aba, duk bayan raka'a huɗu za su tsaya su shauɗi ɗaya, mu kuma ba mu da wannan, ba mu da Ka'aba. To don haka maimakon wannan ashwaq ɗin da ake, bari mu ƙara raka'a hurhudu. Saboda haka sai ya ƙara adadin raka'atu tarawih, sai ya koma tare da shafa'i da wutri raka'a 39. Ina fatan mun fahimta ga mutanen Madina. Duka dai abin da muke so mu nuna, wata rashin jumudinsu a wajen zahirin nassi, yadda suke da faɗin fiƙihu wajen fahimtar abin da nassi yake nufi, wanda yake kuma wannan abin da za a iya idrakin, ba wani nassi, ba wani nassi da bai da hikma. Amma illa ba dole ne ya zama a ibada mu'allala ba ne, zai yi ibada ta zama gairu mu'allala. To amma matukan mu'allala ce za a iya kiyasi a kanta. To amma gashi har gairu mu'allalan ma wani lokaci suna istirshad da si'an fiqihun su su isa zuwa ga wani abu wanda suke ganin shine hikmatu ashari a cikin wannan abin, sai su gina a kai. Allah ya taimake mu. Wannan dai babi ne mai faɗi wanda amma ba kuma ana nufin cewa kawai kullu man habba wa dabba, kowa kawai shikenan yana da ƙofa. Ana maganan zurfin fiqhu ne irin na wato ma'abutan mazahib irin su al-Imam Malik ko kuma magabatan su a sahabbai da tabi'ai. Allah ya kara masu yarda. حدثني علي بن مسلم حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا عبد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لما فتح هذان المصران أتوا عمر فقالوا: يا أمير المؤمنين، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حد لأهل نجد قرنا وهو جور عن طريقنا، وإنا إن أردنا قرنا شق علينا. قال: فانظروا حذوها من طريقكم، فحد لهم ذات عرق. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, yace lokacin da aka buɗe waɗannan biranen guda biyu, a Kufa da Basra, su ne biranen Iraki a guda biyu, sai suka zo suka sami Sayyidina Umar suka ce: ya amiral mu'minin, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadda li ahli Najd qarna. Ya Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutanen Najd. Mutanen Najd su ne kamar yadda muka ce mutanen wuraren su Iraq zuwa, ai afwan, wai Iraq, akwai Najdul Iraq, amma Najd in aka faɗe shi mujarradan to ana nufin Najdu Hijaz ne, ana nufin wurin su Riyadh da abin da yake bayan su, irin wurin su a Kuwait da dangin waɗannan garuruwan da wanda suke kusa da Riyadh. Wa huwa jawrun an tariqina, kuma wannan Najd din, wannan qarnin ya karkace daga hanyar mu. In muka ce in mun zo mun kamo hanya sai mun koma mun tafi karni, mun ɗauki ihrami, mun dawo mun tafi, samu wahala. Kuma inna hadha dina la yusrun wa lan yashadda dina ahadun illa galabahu. Ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarhuma ma lam yakun ithman. Da sauran dai makamantan waɗannan da suke nuna mana maksadin shari'a. Kullum malamai suna maimaita mana, wato duk abin da kaga tsanani a ciki to ba shari'a bane. Duk abin da sai dai in kai kazaci tsanani ne saboda rashin fahimtar hikiman da ke cikin wannan abin, amma duk abu wanda yake shari'a ne to zaka samu sassautawa ne a cikinsa. Shukran jazilan. Shi yasa ake cewa Manyan ka'idojin fiqihu da muka sani, in aka lura da su, duk da za a ce a zahiri uku daga ciki suna magana akan sassautawa, amma za a yi cewa dukansu ma suna kewayawa akan sassautawa. Wa inna in aradna qarnan shaqqa alaina qala fanzuru hazwaha fi dari min tariqikum. Yace to ku sai ku duba inda yake muhadatinta, inda yake saitinta a kan hanyan ku, kawai sai ku sa nan ya zama miƙatin ku. Fiqhu din kenan. Allah ya kara masa yarda. Rashin jumudi inda zahirin nas din kenan. Fa hadda lahum zata irkin, sai aka duba sai aka ga irq nan ne inda ya dace yake hazwin su. Shikenan ya ce to shikenan ku ɗauki irq daga nan ya zama. To kuma daga nan aka sami ijma'i, wato da farko ijtihadi ne na Sayyidina Umar, amma ijma'i ya biyo bayansa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba a sami wanda ya saba da wannan ba, da kuma wanda suka biyo su da ihsani. Allah ya kara masa yarda. So gwargwado dai mun yi bayani satin da ya gabata akan abin da nake so in ja hankali zuwa gare shi a cikin wannan, watan dai rashin jumudin sahabbai da magabata cikin al'umma a zahirin nassi, da yadda suke da muruna cikin mu'amala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In suka lura da fiqhun da abin yake nufi, suka lura da hikiman, suka lura da illan, to sai su yi ijtihadi su ga menene zai zama a alkhairi, menene ya dace da zamaninsu da sauran waɗannan abubuwan, sai su gina a ijtihadin su a kansa. Wani lokaci kamar inda muka ce har ibadat a ghairu mu'allala. Bab حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أناخ بالبطحاء بذي الحليفة فصلى بها وكان عبد الله بن عمر يفعل ذلك. Wannan babin ya shiga cikin magana akan yin sallah a wajen dawowa daga Makka. Ko da ke wasu sun ce wajen tafiya, to amma zai iya ɗaukan wajen tafiya ko wajen dawowa, amma dai mafi yawan shurra sun rinjayar da wajen dawowa saboda hadisan da za su biyo bayan wannan. Kuma mun sani shi sallah a wajen tafiya wannan suna ne sananniya, to amma hadisan da za su biyo baya suna nuna cewa wajen dawowan shi ne sallallahu alaihi wa sallam daga Makka yayi wannan tsayawan. Wato an ruwaita daga isnadin dai Imamu Malik sananne a cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsugunar da abin hawansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Batha. Batha da yake Batha suna nan da yawa. Akwai Batha wannan dai na Zulhulaifa, to ana nufin kamar yadda za mu gani a wato wani waje ne mai faɗi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan tsaya ya sauka kafin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku sun gaya masa waje ne mai albarka, to yakan sauka ya tsaya don iyali su san yana zuwa. To in ya tsaya ya sauka din yana yin sallah sallallahu alaihi wasallam saboda an gaya mashi cewa yayi sallah a wajen saboda wajen na da albarka. Amma wajen ya sami albarka ne saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da wani abu da zai sa ya zama mai albarka sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rubuta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsaya ya kwana, ana kiran wajen mu'arras. Zai tsaya ya kwana sallallahu alaihi wa sallam dan ya shiga gari washe gari da safe. To kuma sayyidina Abdullahi Ibn Umar kamar yadda muka sani yana tatabbu'in abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba tare da wato binciken dalilin yi ba, ko cewa ibada ne ko ba ibada ba, yana yi kawai dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Ko da tsayawa aka yi ƙarƙashin wata itaciya aka tsaya aka huta, to shi ma in ya zo ƙarƙashin itaciyan yana tafiya sai ya tsaya ya huta. Ko me aka yi to zai yi irin wannan abin. Shi aka yi fahimci khudu anni manasikakum, kuma aka yi fahimci kai almajiransa ma suka ce in ka gan shi a garin Madina yana tafiya sai ka ce ko dai ya sami tabuwa ne, saboda yanda yake bin titi ga hanya, ya shafa nan da kafafunsa, ya shafa nan da kafafunsa, ya taka nan, ya taka nan, saboda wai dai fatan ko dai zai dace Kafansa ya shafi wajen da kafan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shafa. Babu khurujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala tariqi shajara. Tariqu shajara waje ne wanda yake kan hanyar fita, wata mile 6 daga haram, a kan hanyar fita kafin a kai Zulhulaifa inda miƙati yake yanzu. حدثنا إبراهيم ابن المنذر حدثنا أنس ابن عياض عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة، وإذا رجع صلى بذي الحليفة ببطن الوادي وبات حتى يصبح. To ga nan hadisin yana nuna mana manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi in zai fita yana fita ta tariqu shajara, in zai dawo kuma yana dawowa ta hanyar mu'arras, inda aka sa mashi mu'arras saboda ta'risun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan dai a mukhalafatu turuq ko a bambanta hanya wajen zuwa da wajen dawowa, kamar dai yanda yake a wajen idi. Ba sharaɗi bane, amma yana daga cikin abin da ake so, saboda a kila daga cikin dalilai dukkan wuraren su sami albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkan hanyoyin, kada wata hanya ta yi kishi ta ce ita bata sami abin da wata hanya ta samu ba. Dukkan hanyoyin sai su amfana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sharrafa su da binsa. Domin waɗannan abubuwan fa wuraren, na'am, za a ce wurare ne, domin in ka zo Makka za ka ce yana daga cikin hikiman Allah subhanahu wataala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, yana daga cikin hikima. Domin inda ba din haka ba, da aka ce wuri na da daraja a Makka sai a ce saboda Annabi Ibrahim, ko sai a ce saboda Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim ya tsaya wajen, saboda Annabi Ibrahim ya yi addu'a a wajen, saboda Annabi Ibrahim ya yi kaza a wajen. Da sai a riƙa zaton dalilin Annabi Ibrahim ne wajen ya daraja. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya je Madina, domin a san cewan wuraren suna, shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi daraja ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka duk abin da suka ta'allaka da shi, da ya yi hijira ya je Madina, sai muka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Sai muka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana sharrafa Madina, manzon Allah yana harrama Madina yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya harrama Makka. Ko sai muka ga wurare suna samun matsayi, suna samun ɗaukaka, ana tashi a ziyarce su musamman. Shi yasa wato banda batan basira ne ƙwarai mutum ya tsaya wai yana mamakin wai cewa yana hana cewa wai ba za a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za a ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato tunanin yayi rauni ƙwarai, ko da yake babban malami ne wanda ya faɗa, amma babban malami ne kulli jawadin kabwa, kowane jawad yana da kabwa. Wato akwai mamaki, domin a masallacin in ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, gini ne daga cikin sauran gine-gine, ba ya da bambanci da kowane masallaci kamar yadda muka sani. Allah ya kara mu shehu mu yarda, Allah ya kara masa yarda, yana faɗi ko a menene na'am, fa inni jitu Ahmad za'ira faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu Ahmad za'ira. Ko saboda haka ashe ziyara duk wani abu da ya yi matsayi a garin Madina ya sami ɗaukaka, to ya sami matsayi ne, ya sami ɗaukaka saboda matsayi da ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma duk masu basira da hankali Allah subhanahu wataala ya ganar da su wannan, kuma sun yi mu'amala da garin Madina. Shi yasa Imam Malik Allah ya kara masa yarda, shi da ya kalli wannan sai ya ce kai, Madina ma ibada a cikin ta yafi masallacin Madina, yafi ma hannun masallacin Ka'aba. Saboda masallacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kwance, wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai rawdatun min riyadil janna, akwai sashin aljanna, duk girman wani wuri ba inda aka ce an ɗauko floti daga aljanna an zo an shimfiɗa a wajen. Wa aqtahu rawdal jinani mujawira. Ko ba inda aka ce an ɗauko floti daga aljanna an zo an shimfiɗa a wajen sai a wannan wajen. To ai babu waje mai matsayi irinsa.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bibbi mabambantan hanyoyinta domin mabambantan hanyoyin su sami irin wannan girma na cewa sun ɗaukaka da ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce mu'arras kawai ana nufin wajen da aka zauna aka ɗan huta a ƙarshen dare, inda aka kwanta a ƙarshen dare akan hanya wajen tafiya, inda aka ɗan yi aka ɗan huta, ko kuma a tsawon dare ma dai gaba ɗaya. To shine yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai fita daga zuwa Makka, to yana yin sallah a Masjidu Shajara, wato a kan hanyansa. Da Masjidu Shajara da Masjidul Mu'arras dukansu wato kamar yadda nace mil shida shida ne daga cikin haram. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya a wajen yayi sallah. Idan kuma ya dawo yana yin sallah a Zulhulaifa a bi batnil wadi sallallahu alaihi wasallam, wa bata hatta yusbiha, sai ya tsaya a wajen har gari ya waye. Iyali su san cewan ana zuwa, kada a yi masu mubagata, saboda hadisin a mana a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min an yatruka ahadukum ahlahu laylan, ko a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zo ma iyalinsa cikin dare, ba san zai zo ba dai, ma'ana ake nufi. In yanzu zamanin waya da sauransu, to wannan hukuncin ya tashi. Ko dama hikiman abin kar a zo masu ba su san ana zuwa ba, amma in ya zama an sanar da su za a zo, ana suna cikin shiri da sauransu, to shikenan. Ko domin su Larabawa a zamanin jahiliya suna gina rayuwarsu akan tuhuma ne, akan tuhuma. Shi yasa idan suka zo ma dawo daga tafiya, su ɗaɗowa, me ake cewa? Saɗaɗowa suke yi gida, su ɓoye takobi, su hauro ta bayan gida, wai zaton cewan za su iya samun wani yana ha'intansu, iyalinsu suna ha'intansu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan nabi ne, amma hana ma ka zo mata din cikin daren, ba ma wai saɗaɗowan ko ta zauren ma kar ka zo, ko ta ƙofar gidan kar ka zo, ka sanar da ita kana zuwa, in ma tana wani laifi a kaddara ta daina kafin ka iso, ta dakatar. Saboda haka wannan yake nuna mana tajassus akan ahal abu ne wanda addini baya son shi, addini na son suturtawa. Wannan shine abin da hadisin alwaladu lil firashi yake koya mana. Mu'mini. Shi yasa wannan al'adan da muka kirkira yanzu, mutane suke yanzu na binciken wayoyin abokan zama. Mai gida yana ta bincike, don wannan hukuncin yantabiqu ala binciken waya a yanzu. Yana binciken wayan ta ya ga me take yi, da wa take magana, ya take yi da sauransu, ko ita mata ita ma ta riƙa binciken wayan a mai gidanta don ta san me yake ciki. Duka wannan al'adu ne wanda ba su da alaka da musulunci, babu kyau, bai dace ba, ya kamata a guje su. Addinin musulunci baya son bincike irin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bar shi a cikin sutura, ka bar shi cikin suturansa, kar ka bincika domin kada ma ka sa ma kanka damuwa. Wallahu alam. Kuma dai a rufawa musulmi asiri. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwana da wannan niyyar domin iyali su shirya, wacce za ta yi kitso ta yi kitso, wadda za ta gyara jikinta ta yi wanka, ta shirya mai gida ya zo ya sami gidansa cikin irin samun da zai faranta masa rai. Babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-aqiqu wadin mubarak. حدثنا الحميدي حدثنا الوليد وبشر بن أبي بكر التنيسي قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى قال حدثني عكرمة أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول إنه سمع عمر رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بوادي العقيق يقول أتاني الليلة آت من ربي فقال صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. Wato wannan hadisin yana magana akan cewa al-aqiq, wadil aqiq, bala inna hadhi ardu taha muhammadun ko fa zaka aqiqun zaka sal'un wa garqadu. Mutum nawa ne da suka je Madina saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-aqiq wadil mubarak, suka tsaya suka nemi aqiq dan su ga wannan alwadil mubarak din su sallah a cikin sa. Ya wajaba mutum ya zama A umransa da hajjinsa ya zama yana yi ne na masoya. Menene umra da hajjin masoya? Kawai masoyina ya taɓa kaza a wannan wajen, bari in zo in yi wannan kazan tabarrukan ko da abin da masoyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Masoyina ya taɓa bi ta nan, ya taɓa kallon wannan, ya taɓa muradu hajijil bakhirati ko jami'ihim jananun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa dha bajal ara shay'an ra'ahu Muhammadun. Kawai in je in ga wani abu wanda za a ce wannan abin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kallonsa, shikenan, shine bukatata. In tsaya a wani waje wanda za a ce fa nan wajen fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tafiya a nan wajen. In ina ba'ir ɗina a wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ina ba'ir ɗinsa a wajen. Wannan shine gayatu al-maqsad. Alhamdulillah. Kamar yadda muka ce dai, duka wani waje da kaji an ce yana da albarka, to ya sami albarka ne balle a Madina. In a Makka ne mutum zai iya cewa a'a, ai saboda du'a'u Abi Ibrahim, saboda addu'an Annabi Ibrahim ne, wa'adhin fin nasi fil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq, haka yashhadu manafi'a lahum da sauransu, da sauran addu'o'in Annabi Ibrahim da yayi da abubuwa, zaka iya cewa eh, haka ne saboda Annabi Ibrahim. Kila wani kamar yadda muka ce, amma Annabi Ibrahim ma ai shi ma ya sami albarka ne saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya zaɓe shi ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai biyo ta tsatsonsa a cikin manzanni, sai Allah ya girmama shi da waɗannan abubuwan. To amma Madina, kamar yadda muka sani, da aka tashi zaɓen ta ma sai da aka zaɓi garin da ma ba ma ta zaunuwa, ba ma ta zaunuwa, ruwanta wari ba daɗi, garin da an shiga a fara ciwo da sauransu, ba ta zaunuwa. To sai aka zaɓe ta, sai ta koma mafi daɗin garuruwa. Yanzu duk wani musulmi a duniya, duk wani musulmi a duniya, in ka ce wani gari ka fi so, na tabbatar 95% za su ce Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani musulmi in ka tambaye shi wani gari ya fi so a duniya, zai ce maka Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, 95%. Kuma ina ka fi jin daɗi in kana wajen? Ko wani gari ne in kana cikin ta ka fi jin daɗi a duniya? Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. To biwadi al-aqiq yaqul atani laylata atin min rabbi faqala salli fi hadha al-wadi al-mubarak wa qul umratun fi hajja. Umratun fi hajja, wata abin da yake nufi a nan, kamar yadda muka sani, a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a malamai sun yi maganganu, mun sani dai kiran yayi hajjinsa ko hajjinsa, a wanda yake da yawa, ko wasu kuma suka ce ana nufin watan umra ta shiga cikin aikin hajji, za a iya umra kamar a ibadan tamattu'i kenan, hajjin tamattu'i, za a iya umra kuma a yi hajji a lokaci ɗaya a cikin watannin hajji. Wasu kuma suka ce a'a, niyya ce na kiran, watan a shigar da umra cikin aikin hajji din, saboda haka aka yi ɗawafi ɗaya ya wadatar, in aka yi sa'ayi ɗaya ya wadatar. To duka dai a wannan shine abin da yake magana a kai, wallahu a'lam. Kuma wasu ka ce a'a, saboda hadisin da zai biyo baya na wanda ya zo tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shigan shi na umra, cewa to umratun fi hajja, watan umra Tana da hukunci irin hukunce-hukuncen hajji. Duk abubuwan da suke haramta ga mai hajji za su haramta ga mai umra. Duk abin da ake buƙata ga mai hajji za a bukace su ga mai umra. حدثنا محمد بن أبي بكر حدثنا فصيل ابن سليمان حدثنا موسى بن عقبة قال حدثني سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر كان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رؤيا وهو في معرس بذي الحليفة ببطن الوادي قيل له إنك ببطحاء مباركة وقد أناخ بنا سالم يتوخى بالمناخ الذي كان عبد الله ينيخ يتحرى مؤرس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أسفل من المسجد الذي ببطن الوادي بينهم وبين الطريق وسط من ذلك. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ru'ya. A wa huwa fi mu'arrasin, wato yana mu'arras lokacin da ya sauka a mu'arras din a Zulhulaifa wajen dawowa daga Makka kenan zuwa Madina, aka ce masa wannan wajen wadi ne mubarak. Ana nufin dai mala'ika ya zo ya gaya masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi ma Salim idan ya zo sai ya irin abin da ya ga mahaifinsa yana yi, sai ya tsugunar da dabbansa da raƙuminsa ya sauka yana neman daidai wajen da babansa Abdullahi ibn Umar yake yi. Domin shi Abdullahi ibn Umar kamar yadda muka sani a irin waɗannan sunan ɗin, in ka ga yayi abu kawai ka ce haka manzan Allah yayi. Shi yasa Sayyidina Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya gina mazhabansa akan makarantar Abdullahi ibn Umar. Saboda shi Abdullahi ibn Umar yana taharrin aikata irin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a cikin komai, yana taharrin yin irin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi cikin komai, radiyallahu anhuma. To ya ce saboda wajen da ya ga Sayyidina Abdullahi ibn Umar shi ma yana sauka yana neman ya dace da daidai wajen da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake sauka. To shine yake ba da misalin wajen, ya ce yana nan ƙasan masallacin nan da yake batnul wadi, yake tsakiyan wadi ɗin a masallacin Zulhulaifa, bainahum wa bainat tariqi, watan yana nan tsakanin shi da hanya, tsakiyan tsakanin daga masallacin zuwa hanya. Yana dai ba da misalin daidai wajen kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Umar yake yi. Sayyidina Umar yana da wani al'ada saboda abin da ya rinjaya a cikinsa na shugabancin al'umma, domin shi shugaba ne, amirul mu'minin ne, shugaba ne, kuma an dinga ridda kamar yadda muka sani bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an shiga cikin hurubun ridda da sauransu. So abu kaɗan yana haifar da fita musulunci daga wajen mutane, an dinga samu. To shi yasa Sayyidina Umar ya dinga ƙoƙarin jaddada tauhidi, ya dinga ƙoƙarin jaddada tauhidi a cikin watan al'umma. In Ka'aba ma ya zo saboda da sababbin musulunci, sannan kuma da murtaddun da yawa, saboda haka in Ka'aba ma ya zo wasu suna ridda kuma a cikin mutane da yawa wanda suke shigowa musulunci baƙi. Kuma ga yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana na Aisha ma laula hadathatu qaumiki ko bil islami, saboda haka ko bil kufri afwan. Saboda haka sai ya zama sai ya jaddada wannan ahadin, wallahi kai ba komai ba ne, bawan Allah ne kamar sauran bayan Allah. Ka'aban nan mumini ya fita daraja, kai ba me alhajarul aswad ba komai ba ne, bawa ne daga cikin bayi. Zan sumbace ka ne ba dan wai kana da wani matsayi ba, kawai dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka ne, saboda kada mutane su ɗauka yana da wata ƙadasa ta musamman, wanda suke sababbi shiga a cikin imani ya zama musu fitina. In ya zo wajen shajara Saboda Allah ya ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi bai'atul ridwan a ƙarƙashin ta, ta zata kaman zata fitini wasu, sai ya je sai ya sami wata itaciya a hanyar sai ya sare ta, kamar yadda da yawa daga malamai suka ce ba ainihin shajaratul ridwan din Sayyidina Umar ya sare ba, a'a, wata itaciya ya samu a wajen a gefe a around area, sai ya je ya ce kun ga wannan itaciyan ita ce, saboda kar ta zama fitina ga mutane na cire ta. Shi amir ne. Amma Sayyidina Abdullahi ibn Umar ba gwamnan kowa ba ne, ba sarkin kowa ba ne, malami ne salihi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka zai iya ɗaukan abin da ya zaɓa na bibiya. Domin idan da Sayyidina Umar ya zama irin haka a zahiri, shi yasa Allah subhanahu wataala yakan sa shugabanni su zama suna da wannan ƙarfin zuciyan a zahiri, a zahiri, ko da a cikin zuciya sun fi kowa taushin zuciya. Allah ya mun haƙuri. Na. Na. Assalamu alaikum. Muna wajen karatu ne. Na, insha Allah. Ko da suna da taushin zuciya matuƙa, to amma dai a saboda kasancin shugabanni dole su zama haka. To haka kuma Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a shi da yake ba shugaba ba ne, ya kasance yana ta harre duk inda manzo Allah ko kama ruwa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kai ko sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya a ƙasa a wani waje, to in yana kan abin hawa in ya zo wajen shi ma sai ya sauka yayi tafiya a ƙasa. Radiyallahu anhu wa arda. Babu ghaslil khaluqi thalatha marratin min athiyab. Wato wannan babin yana magana akan wanke turare daga tufafin da ake ibada da shi na hajji ko umra. Watan daga libasul ihram. Idan ya zama tufafin mutum akwai turare, wanda kila misali ya da bayan ya dawo aikin hajji, zai yi ma yanzu ne zamani an ci gaba ana da tufafi. Zamanin sahabbai mafi yawan mutane tufafi ɗaya ko biyu suke da shi. Mafi yawan mutane tufafin su biyu ne. So da haka wannan tufafin nasu suke hajji. Illa iyaka dan kar ka ji an ce la yalbasa muhitan wala makhitan, ka ce ai to tufafi ya za a yi kuma tana ɗinke kuma a ce an yi. A'a, ai abin da ake nufi makhitan abin da zai tsaya a jikinka da khayt, ba abin da a jikin shi akwai khaitu ba. Dan a jikin shi akwai khaitu ba damuwa in ka ɗauki babban rigar nan, amma sai ka maida ta, ka buɗe ta, ka kai ihrami da ita a matsayin rida'i, baka saka ta ta kai ta zama riga ta zauna a jikinka ba, ka maida ta ihrami ka rataya ta tai. Ina fatan mun fahimta. Ko ka ɗauki babban riga kai zani da shi, yayi. Idan ba ka da wanda yake ba hakan ba, shi abin da ba a so kada ka zama kana yana da wani hait wanda ya zama dalilin riƙewan shi a jikinka. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka in suka zo tufafin su wannan da suke rayuwa da shi shine kuma kaga ba lokacin hajji ba suna sawa. To mu kaddara ma tunda mafi yawan kayan su izar din ne da rida din, ko to sai ya zama zai kuma yi aikin hajji da shi. To a lokacin da yake rayuwansa yake gari yana sa turare. Yana sa turare. To wannan turaren da zai iya zama a jikin tufafin har ka zo lokacin da kuma za ka yi ibadan umra ko hajji da shi, to menene hukuncin shi? Shi ne abin da ake magana. Kamar yadda muka sani, malamai sun yi maganganu a kai. A wajen Imamu Malik makruhi ne. Makruhi ne ya zama in ya zama da ragowan turare, watan ƙanshi na turare a jikin tufafi a yi ihrami da shi. A haka wajen Imamu Shafi'i kam ya tafi zuwa ga haramcin sama gaba ɗaya, ina zato Imamu Shafi'i. To ko shi dai ko al-Imamu Ahmad. To amma har wanda suka tafi akan halacci din saboda lura da wannan mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ya canza tufafin ba, ya ce dai ya wanke kawai, kuma bai ce ya yi fidiya ba. Ina fatan mun fahimta, an ce ya wanke kuma ba a ce ya yi fidiya ba. To amma har wanda suka tafi akan halaccin Sun tafi akan cewa idan da wani dalili zai sa ya cire kayan, to bai halatta ya ƙara mai da su ba. Ina fatan mun fahimci bambancin. Inda wani dalili zai sa ya cire libasul ihram ɗin wanda da turare a jikinsu, ya wanke ko bai wanke ba ya sa da turare da ɗaɗɗe, ya zo ya yi amfani da su a matsayin libasul ihram da ya zo wajen ihrami, saboda hadisan sanya turare na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a jiki kafin ihrami. To in ko da ga hadisai ƙarar sun bambanta. To in ya zo yana cikin tafiya bayan ihrami, bayan ya yi niyyar hajji ko umra kenan, sai wani dalili ya sa rigan ta faɗi, ko da faɗi ta yi a jikinsa, to bai halatta ya ɗauki wannan rigan kuma ya mayar jikinsa ba. Wato yana nufin rida ɗin ba riga ba. Bai halatta ya ɗauki wannan rida ɗin ya mayar jikinsa ba, saboda yanzu da zai sa yanzu bayan niyyan hajji ne ko bayan niyyan umra ne, kuma da turare a jikinsa. Wancan ko da ya sa a farko kafin niyya ne. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine bambanci. A babu ghasl al-khaluqi thalatha marratin min ath-thiyab. Thalatha marrat wata ana nufin a wanke har yawanku, ba wai adadin mutu abbad bihi ba ne, hadal adad, adadi kafa uku daidai, ba daɗi ba rage, a wanke dai da kyau kawai ake nufi. Qala Abu Asim akhbarana ibn Jurayj akhbarani Ata'u anna Safwan ibn Ya'la akhbarahu anna Ya'la ibn Munya ko qala li Umar arini an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam hina yuha ilayhi. Qala بينما النبي صلى الله عليه وسلم بالجعرانة ومعه نفر من أصحابه جاءه رجل فقال يا رسول الله كيف ترى في رجل أحرم بعمرة وهو متضمخ بطيب؟ فسكت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ساعة فجاءه الوحي فأشار عمر رضي الله عنه إلى يعلى فجاء يعلى وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوب قد أظل به فأدخل رأسه فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمر الوجه وهو يغط ثم سري عنه فقال اغسل الطيب الذي بك ثلاث مرات وانزع عنك الجبة واصنع في أمرتك كما تصنع في حجتك. قلت لعطاء أراد الإنقاع حين أمره أن يغسل ثلاث مرات؟ قال نعم. Wannan hadisin ga nan an roice shi daga Ya'la, watan Safwan ibn Ya'la ya ce baban shi Ya'la ɗin ya ce wa Umar, saboda shi yana cikin Muslimatul Fathi, shi inna sanulqi alayka qawlan thaqila thaqila. Amma saboda rahamarsa sallallahu alaihi wa sallam sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ɗauke duka nauyin, duka nauyin ya ɗauke. Mu sai ya bamu walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sai ya bamu shi, kamar yadda malamai suke cewa dai walillahi almasalul a'la, kamar dai wutar lantarki yanda yake zuwa sallallahu alaihi wa sallam. To Ya'la din yace yana so ya sanya ya saukan wahayi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace to shikenan, yazo ya tambayi Sayyidina Umar. To ana nan a haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Ji'rana tare da wasu sahabbai, sai wani mutum ya zo, saboda shi a su mutanen kafin musulunci ana hajji ana umra. To amma umra ba su ɗauka, suna yin shi kawai cikin tufafinsu komai da komai, ba wani bambanci, ba su ɗauka yana buƙatan Irin sharuɗan da suke cikin hajji. Saboda haka ya zo cikin tufafinsa kuma yana cikin turare, ya cika da turare, wato yana ƙanshi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa shiru, bai amsa ba, sallallahu alaihi wa sallam. A wannan yanayin sai wahayi ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya nuna wa Ya'la din irin ya zo, ba zai iya magana ba a lokacin da wahayi ke sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ishara da hannu. Sai Ya'la ya zo. To idan ana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, saboda ƙarfin saukan wahayin, sahabbai sukan sanya wani tufafi haka, wani kyalle kamar su kare, saboda ba kowa ne zai iya kallon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wahayi ke saukan masa ba. Haka nan ma kallonsa wahayin baya sauka, a manyan sahabbai ba su iyawa, yana musu nauyi, ko kamar hadisin Amr ibn al-As da muka sani. To balle kuma lokacin da wahayi ke sauka. To saboda haka sai ya aka to, amma shi Ya'la sabon musulunci ne, shi wato bai daɗe da musulunta ba, saboda haka bai kamar irin al'arab ne a wancan da Sayyidina Abdullahi ibn, ina san Sayyidina Jabir ibn Abdullahi ko yake cewa, ko Abdullahi ibn Umar yake cewa ɗayan mu yana zama ba abin da yake hana shi hijira sai tambaya. Amma ba su iya tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haibar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sukan zauna suna jiran Arab su zo, mutanen ƙauye su zo, saboda su suna iya su faɗa, su faɗa, su faɗi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa haka. To saboda haka shi ma ya ala irin waɗannan ne a wannan lokacin, sabon shiga ne a musulunci, don haka zai iya wannan ƙoƙarin. Manzo Allah sallallahu alaihi ana masa wahayi ya je ya buɗe ya shiga ya ga me zai gani. Ya ce sai ya sa kanshi, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskansa alaman zafin saukan wahayi, kuma wani sauti yana tashi. Duk da lafazin hadisi ya amfani da ya gitto, amma kamar yadda kullum muke faɗi, kowane lafazi yana ɗaukan ma'ana gwargwadon siyaƙ ne, gwargwadon wajen da aka yi amfani da shi. A jahilci ne mutum ya ce min shari, jahilci ne, rashin fahimtan siyaƙ ne da martaban wanda ake magana a cikinsa da kuma wajen da ake magana. Saboda haka kawai dai wani sauti yana tashi wanda yake balarabe a lokacin ba ya da wani lafazi da zai kamanta wannan sautin. Wannan muhimmin nukta ne, muhimmin nukta ne. Idan aka fahimce shi to yana da alaka duk da ayatu sifat, da ayatu sifat. To haka can ba jimawa kuma sai aka yayi wannan abin, sautin ya daina tashi, sannan kuma fuskan ta dawo irin yadda mutane za su iya ɗauka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina alladhi sa'ala anil umra, ina wanda ya tambaya akan umra? Fa utiya bi rajulin, sai aka zo da wani mutum. Fa qala iksil at-tiba alladhi bika thalatha marrat, ka wanke tsib ɗin da yake jikinka sau uku, yake tufafinka kenan. Wanza ankal jubba, sannan ita wannan rigan da ka sa, wanda take ɗinkakkiya riga da ake sawa kaman jubba, kaman alkyabba, kaman abaya, ka cire ta. Ba a sa riga a wajen ibadan umra kaman yadda ake yi a hajji, wato yadda za ka yi hajji to haka shi ma za ka yi.
Wasna fi umratika kama tasna'u fi hajjatik. Kayi a cikin umranka kaman yadda kake yi a cikin hajjinka. Watan tun daga ihrami, niyya, dawafi, sa'ai, sallah, sa'ai, duk waɗannan abubuwan ka yi su, duk abin da kake guda. Amma abin da yake nufi kenan anan ba ibadun ba, domin a hajji kaga da wasu ibadun kuma ƙari. Abin da yake nufi anan, duk abin da kake guda a hajjinka to ka guje su a umranka. Duk abin da baka yi a cikin hajjinka kar ka yi su cikin umranka. Nan wurin ya kamata mutum ya tambaya, to menene wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To da yake dama ka san ce Allah wa inni utitul qur'ana, utitu, utitu, mukula alqur'ana wa mithlahu ma'ahu. So da karka ɗauka duk abin da Allah yake sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. Akwai mislahu ma'ahu. Ko akwai wani kuma abin da Allah yake sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da alqur'ani, kwatankwacin alqur'ani. To da haka ba dole ne kowane abu, shi yasa wani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada shi a matsayin alqur'ani da mu'jiza ta alqur'ani da abubuwan da aka sani na alqur'ani. Wani kuma sai ya zo a matsayin hadith qudsi. Shi wannan hadith qudsi kan ma an ma cire mala'ika Jibrilu a tsakani. Shi kuma wannan kai tsaye daga manzon Allah ne, daga Allah kai tsaye. Ko ba mala'ika Jibrilu ma tsakani. Kuma in ka lura duk abin da ya shafi hadis qudsi galiban zaka ma iya cewa duka zaka ga abubuwa ne wanda suka shafi fiqhul qalbi. Kar ka ce galiban, ka ce duka abubuwa ne da suka shafi zuciya, ya za a gyara ta, ya za a zama nagartattu. Ba maganan sallah, farillanta, sunnoninta, azumi, hukuncinsa, hajji, hukuncin shi, ba shi ba da alaka da hadisin da qudsi wannan. Duk abin da ya shafi alhadisul qudsi tsakanin manzon Allah da Allah kai tsaye, to zaka samu abin da zai tazkiyatul nafsi ne, abin da zai gyara zuciya ne, abin da zai kusantar da bawa da Allah ta babin ibadan zuciya ne. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sashi ne mimma utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ko da yake wasu suka ce abin da aka sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin shine ayan wa atimul hajja wal umrata lillahi. To amma wannan ijtihadi ne na wasu, domin ka lura ko da ma dai wannan ayan ne, ai iksil anka atiba salasa marratin baya cikin ayan wa atimul hajja wal umrata lillah. Kuma gashi ya nuna cewa an sanar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda fasakata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'atan ɗin nan. An sanar da shi wannan ne ya sanar da mutumin. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana da hanyar da yake sanar, inda har sahabbai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sanar da su wasu karatuttuka da zai keɓe su da shi ku kadai, wannan kar ku gaya wa kowa, daga ni sai ku. Hafiztu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a aini. Ko to inda zaka ce ai wato abin da mutane suke kuskuren fahimta, akan ce ai duk abin da Allah ya sanar da manzon Allah ya isar. Na'am, wanda ya shafe ku. Duk abin da ya shafe ku cikin abin da Allah ya sanar da ni na isar muku, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya shafe ku al'umma cikin abin da Allah ya ilmantar da manzon Allah ya sanar da al'umma. Amma shin a zatanka duk abin da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dole ya shafi sauran al'umma? Haka ne? Ai ba haka bane. Ba dole ne ya shafi kowa da kowa ba. Saboda haka ne za ga wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya keɓe wani mutum ɗaya da wani karatu. Idan ko mutum ya gigiwan cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi ya sanar da al'umma, to ya takur abu mai faɗi, kuma ya nuna wai duk abin da ya zuwa harshe na ba zai iya faɗi ba, amma bari in ɗauka kamar malami da ɗalibi. Idan aka ce duk abin da malami ya sani ya sanar da ɗalibi, ɗalibi ya zama daidai da malami ba kenan. Ɗalibi ya san duk abin da malami ya sani ba kenan. Yawwa, wane shi ko? To, saboda haka a takaice, ko da yake na'am akwai kuma babin illa fahman yakzifuhu Allahu fi qalbi abdihi almu'min, shi ma babi ne mai zaman kansa, amma har akan kan shi karatun akwai abin da Allah ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wannan tsakanin Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da kaman wannan yanzu gashi an masa wahayi sallallahu alaihi wasallam, me aka yi masa wahayi? Ya dai faɗa ma mutumin hukuncin, kuma kaga dai wannan ba shi a cikin Alkur'ani nassan ko kuma gani duk abin da yake faruwa wajen wahayi ya faru a cikinsa. Me aka yi? Allah ne mafi sani. Saboda haka dai ala kulli halin a Ya kamata mutane su riƙa taka tsantsan wajen takaita si'an ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasna fi umratika kama tasna fi hajjatika. Qultu ya Ata'in, wato shi Ibn Jurayj ya ce ma Ata, arada inqa'a hina amarahu an yaksila salasa marrat, ya ce yana nufin kawai ya tsarkake ne, watan ya wanke har ya fita lokacin da ya masa umarni da ya wanke sau uku. Ata ya ce masa na'am, ya ce yana nufin ya wanke har ya fita, watan ya zama dai babu turare, atharin turare. Ko da yake atharin turare a tufafi ake magana ba a jiki ba. Atharin turare na jiki kuma za mu gansu a hadisan da za su biyo baya insha Allah, duk da lokaci ya riske mu yanzu za mu dakata. Amma turare da za a sa a jiki kafin ihrami, shi kuma wannan hukuncinsa daban. Wallahu alam. Amin. To ina ganin za mu haƙura haka nan saboda babin ma da za mu shiga dai yana da tsawo ƙwarai da gaske. To alkhaluq mutadammikhun bi tibin, mutadammikhun bi tibin da alkhaluq duka hadisai ne daban-daban. Al-Imam al-Bukhari yana da wannan dama, wani lokaci in hadisai suka zo guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya inganci, sai ya ɗauki mafi ingancin sai ya sa shi a cikin littafinsa, wanda kuma yake bai kai wannan ingancin ba sai ya unwanin babi da shi. To a nan abin da al-Imam al-Bukhari yake nan, ya yi unwanin babi da hadisin khaluq, ya kawo ya yi iradin hadisin tadammukh bi tib. Dan an ce mutadammihun bi tib, to yana nufin a jiki ne. Tadammukh, ka cakuɗa da abu, kaga jikinka ne ko? To amma kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen hadisin da siyakin shi da cewa wani za'ankal jubba da sauransu, kila zai iya nufin a tufafi ne ba a jiki ba. Sannan kuma da sauran hadisan da za su zo na Aisha da na hadisan kuntu anzuru ila wabisi a atibi fi mafariki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da sauran makamantan wannan, suna nuna cewa a tufafi ne ba a jiki ba, domin a jiki ne ga waɗancan hadisan nan. Ko da yake irin su Abdullahi Ibn Umar dalilin wannan irin wannan hadisin sun tafi akan cewa har a jikin ma bai halatta ba, sai an tabbatar an cire shi, an fita daga shi gaba ɗaya. To dai wannan in Allah ya yarda sati mai zuwa bi iznillah Allah ya raya mu, za mu dan tattauna shi gwargwado. Akwai tambaya da aka yi wani sati da ya wuce, na ba da amsa, wani ya yi mun waya ya buƙaci ƙarin bayani kuma yana da gaskiya. Tambayan mutumin da ya accident da mota, ɗaya daga cikin fasinjan shi suka rasu. Wato abin da ake nufi, shi yasa ina jin lokacin da aka tambaya na ce tsaye suke kawai suna tsaye sai wani ya zo ya bige su. Na yi wannan tambayan ko? Yawwa. To abin da nake nufi da wannan tambayan shine, shin akwai wani nau'i na tasarrufi daga shi mai motan da ya haifar da accident ɗin ko babu? Idan da wani nau'i na tasarrufi komin ƙanƙantansa wanda ya kai zuwa ga accident, to kaga zai yi kafara. Amma idan babu kwata-kwata, to ai ba kafara a kan shi, ba kafara a kansa. Amma menene ake nufi da tasarrufi? Ya san tayoyinsa ba su da lafiya sosai, sun yi rauni, ya je ya kama tafiya ya ta zuba gudu, taya ya fashe masu a hanya, suka yi daji. Ai kaga akwai nau'i na tasarrufi. Koko a'a, akwai speed limit ma, akwai iyakan gudu da aka yadda a yi akan irin wannan hanyoyin, balle ma irin hanyoyinmu. Wato ina mamakin wata rayuwar mutanen ƙasarmu. Allah ya gyara mana. Wato a ce ƙwarai ƙwarai shine abin da nake so in faɗi. Wato a ce
In ana bin doka, kafinta shi ke da mota ba direba ba. Biyan shi.
A ƙasashe duka da ka sani a duniya akwai doka galiban na speed limit, kuma akwai kyan hanyoyi. Ina fata mun fahimta. Akwai doka na iyakan gudun da driver zai iya yi da mota, sannan kuma akwai kyan hanyoyi. Mu kuma nan ba biyun duka. Mutum ya ɗauki mota ya riƙa tafiya a 160 a irin titunan nan namu. Ga overload, Allah ya maka albarka. To saboda haka wato sai ka rasa, to wai dama ya za a yi tituna ba za su lalace ba, ya za a yi ba za a yi ta accident ba? So kawai gangan ya yi kama da ganganci ko? Ka ɗauki mutum yanzu hanyar Kaduna zuwa Abuja nan ka ce za ka yi tafiya 160 a wannan hanyar yadda take, da irin tayoyin motocinmu mafi yawa. Kai kaga idan mutum ya je accident a wannan yanayin, ba za ka ce wai ba kafara a kansa ba. Gaskiya sai ya azumi. Ko ba haka ba? To wannan shine. Amma idan ya zama babu kowane irin, afwan, za mu babu kowane irin ganganci daga janibin driver. Daga cikin kuskure, afwan, kuskure ko ganganci, daga cikin kuskure har bacci. Yana tuƙi ya je ya bacci. Ai accident. Shi ma sai ya kafara. Ina fatan mun fahimta. Amma idan ya zama babu duka waɗannan, to ai ba komai. To, na ga dai ana son a yi tambayoyi kuma ga lokaci ya ƙure. To za mu takaita da ukun kawai. A to ga huɗu. To na'am, akramakallah.
Ganganci da duk abubuwan laifuka, amma mutane da suka rasu suna da yawa, ya kafara za ta kasance ne?
Zai ta yin azumi, yayi na wannan ya gama, yayi na wannan.
Ok, ba sa tafiya tare duka?
A'a, akwai wanda suka faɗi za su tafi tare, to amma dai ƙauli ne mai rauni.
Na'am.
Ƙaulin malaman Hanafiya ne ina zato. Yana da rauni wasu daga cikinsu. Na'am. Na'am, akramakallah.
Kamar mafi yawanci yanzu direbobi ba wai suke da gaggawa ba, za ka ga fasinja da ake ɗauka suke zuga direbobi, muna so da Allah ka tafi, muna da uzuri ko muna da kaza. Wannan zai sa wani a riƙa shiga overtaking ko kuma a yi wani abu.
Kai driver ne?
Na'am.
Kai driver ne?
A saboda da yanayin hanyoyi da muke bi.
Oh, to shi ai ba yaro ƙarami ba ne, shi mai hankali ne. In fasinja ya ce masa yana da gaggawa sai ya gaggawa?
To wannan
Ai ya kamata ya tafi yanda ya dace. Watan dai doka ce gaskiya babu. Doka ce babu. Road safety da ya kamata su tsaya su kula da wannan, abin da ya dame su daban ne. Sun koma revenue generating agency. Tunanin su ya za su duba takardu su cajin driver, ko su ga an rasa wani abu babu su caji driver. To wato ba a abin da ya wajaba, kuma matukan ba a yi ba a halin da muke ciki, titunan ma ko an yi ba za su yi wani ma'ana ba. Yanzu ka duba wannan sababbin tituna ana yi, ana cikin zuba titin ma za a ga motoci suna ta konewa akan shi, suna ƙara ɓata shi, saboda ba doka ne. Motoci za su yi overload, motoci ba za a tsaya a tabbatar da lafiyansu ba a titi. Wai abin da zai fi ɓata maka rai ya fi baka tausayi, driver yana Niger ko yana Benin zai shigo Nigeria, yana tafiya yana bin doka, yana bin tsari, yana tafiya da speed na ƙa'ida, yana bin dukkan dokoki. Da ya tsallake bodan Benin, ya tsallake hankali, ya tsallake tsari, ya tsallake doka, ya juya ya zama wani mutum daban. Shikenan sai a canza kuma rayuwa. To wace irin rayuwa ce don Allah muke yi? Ba mu san kanmu. Wallahi ba mu san kanmu. Allah ya kyauta. Bismillah.
So, akan kula irin wannan kamar tafiya, mutum yana yin tafiya hanyar da ya riga ya zama one way ne na tafiya aka wanda ya kamata ya zama the second lane.
Dual carriage.
Dual carriage. Sai waɗanda masu mutum da mashin ko kwa keke sai gan shi kawai inda zai yi kona kawai gashi dai ya kwashe shi.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Waye zai yi kafara cikin su?
Na lahirar ko na duniya? Ko ba haka ba? Ba zai kafara wanda yake lahira ko wanda yake duniya? To, wallahi kana da gaskiya. Ni ma dai wallahi ban san fatawan malamai akan wannan matsalan ba, amma da ni ne zan yi fatawa, wallahi sai in ce damu hadir. Da sai in ce damu hadir. Shi wannan mai mashin ɗin da ya biyo hanyar da ba nashi ba, ba a zaton samun sa a wannan wajen. Ya zo aka ɗauke shi.
To amma ina zaton dai gaskiya har yanzu an ce akwai kafara. Saboda abin da ya kamata, amma da misalin da zaka bayar wanda ya fi dacewa. Kamar mutum ne cikin dare sai ya zo ya kwanta a tsakiyar hanya. Misali. Sai a zo ana tafiya, kuma ka san dai fitilun mota ne, mota tana gudu dai yanda za a yi a ce, kaga ba a zaton samun shi a wannan da sauransu. To amma shi wannan abin da ya sa ba za ka yi saurin cewa a ba kafara ba, saboda har yanzu yana da hankalinsa, ana zaton ya iya ƙoƙarinsa wajen controlling abin hawansa, ya zama yana yi da lissafi. Ina fatan an fahimta, har yanzu ana zaton shi da wannan. To kuma sannan shi yasa aka ce kisan kuskure ai. Shi yasa aka kira abin kuskure, ba a ce kisan ganganci ba. Ina fatan an gane. To shi yasa gaskiya dai abin da na sani shine har yanzu akwai kafara. Amma ni ma raina yana natsuwa da da za a ce ba kafara, sai in ga kaman ya fi dacewa da hikiman shari'a a yadda nake kallon abin kallo sama-sama, sannan kuma zai fi sa shi ma wancan mai mashin ɗin ba zai biyo ɗin ba. Wallahi, wallahi shi ya tsallaka. To amma shi yasa ake ce kisan kuskure ya karama kallon.
Wajen yin ƙoƙarin wannan, idan a ƙa'ida na kamar na road safety, wanda da suka yi training a wajen ma za su iya tambaye ka idan ka ga ko wani nan gidanka kai ka ɗauka fasinja kusan guda 10, ka ga wani mutum a gidanka ya yi kuskure ya tsallaka hanya, in kuma ka bige shi, waɗannan za su tsira, suna da more than 80% assurance cewa ba za a abun nan ba. Amma kuma in ka ce za ka kau da kai ko wani abu, zai iya affect waɗannan su zuma ya zama dalilin
Ai shine abin da malamai suke ce ma almulja. Ai ba zai hana shi kafara ba. Kafara daban na kisan kuskure, shi kuma cewa ya kashe shi da gangar ne ko kuskure ne, yana da zunubi ko wannan ko matsaloli ne daban. Sannan irtikabu a khaffi dararai a ka'idan shari'a a musulunci kawai dole ka tsirar da duka. Baka da wani hujja na cewa bari ka kashe wannan saboda waɗannan su rayu. Sai dai suna ba da misali, misalin da suke bayarwa ban san bayar, ka san fuqaha wani lokaci sai su yi wani misali wanda yake kai bakinka ba zai iya faɗi ba. Amma misalin sukan ce misali in ya zama wanda za a tsirar ɗin, sai a ce misali kaman annabi ne. Misali. To kaga ai ran annabi ba daidai da ran ordinary mutum ba ne. An fahimce ni? Annabi na kiratan ake magana, wani annabi min al-anbiya misali. An fahimta? Amma in ba haka ba duk rayuka daidai suke. Duk rayuka daidai suke.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata
الله أكبر، الله أكبر.
illa
لا إله إلا الله.
billah.
Na'am, akramakallah.
Miƙatai duk mun gama yau ko?
To, na'am.
Shi hukuncin Madina shi kaɗai yake da miƙati, in aka biyo shi shine za a mutum miƙati, ko wanne miƙati ma in ka biyo kai ba ɗan gurin ba naka ne.
Matsalan saɓani ne.
Na.
Shin in ka biyo ta miƙati ba miƙatin ka ba, wajibi ne ka ɗauki ihrami a wannan miƙatin ko ba wajibi ba ne? Mafi yawan malaman Malikiya sun tafi akan wajibi ne. Wannan shine abin da ake karantawa a mafi yawan mutum ɗinmu, muktasarat ɗinmu. Amma wasu malamai sun tafi akan a'a, ba sharaɗi ba ne ka ɗauki miƙati a nan, za ka iya bari ka je miƙatinka sannan ka ɗauki ihrami. Ina fata an fahimta. So matsalan saɓani ne. Alƙaulun rajih fil madhhabil maliki shine in ka biyo ta miƙatin Madina dole ka ɗauki ihrami a miƙatin Madina. Amma alƙaulul akhar, a watan ƙaulan ne. Alƙaulul akhar shine a'a, za ka iya bari ka tafi miƙatin ka tukuna sai ka ɗauki ihrami daga miƙatin ka, ba komai.
Akarmakallah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Tambaya ta shine idan mutum ya ɗauki a niyyan umra har tun daga miƙatin shi ya zo kuma ya shiga Makka ya idar da aikin umaran shi, sai kuma yana so ya sake yin umara, ya ƙalla a ce ko ma mahaifiyan shi ko kuma wani nashi, ta yaya kuma zai sake ɗaukar miƙati?
Shine sai ya je Tan'im, sai ya fita hil kawai.
Na'am.
Kawai sai ya fita daga cikin haram. Shine Masjidu Tan'im, Masjidu Aisha da zaka ji ana cewa.
Na'am.
Ai ana kiran shi haka ne saboda ba wai sai nan ba, amma dai ana zuwa nan saboda albarkan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akai na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ɗauko ihrami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kawai ana nufin dai ka fita hil, ka fita daga cikin harami.
Na'am.
Kawai ka je hillu ka ɗauko miƙati shikenan, ka ɗauko ihrami shikenan ka zo kai. To amma ka san, amma da ita ka ce yayi mamansa, ka yi magana na fuqaha, na fiqihu.
Na'am.
To amma ka san a wajen malaman Malikiya ba a son mutum yayi umra fiye da ɗaya a ziyara ɗaya.
Na'am.
A kauli mafi rinjaye. To amma ba laifi ba ne, za ka yi, musamman kuma za ka yi wa, ka ce za ka yi wa wani ne.
Na'am.
Shine hujja an nafsika thumma hujja an shubruma. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mutumin da ya tambaya zai yi ma dan uwansa.
Na'am.
Na'am, akramakallah.
Shukran.
Shi ma ya halatta?
Su saka harami sake yin dawafi?
Eh.
Wannan tanattu'i ne kawai.
Na'am.
Tanattu'i ne, ma anzalallahu bihi min sultan.
Saboda hani din da aka yi din.
Oh, lokacin COVID-19.
Eh, dole Sai da harami dole, eh.
Saboda su sami dama, na gane. Ana hana mutane shiga. Ba zan iya wannan fatawan ba. Ba zan iya ba, abin da yasa ba zan iya ba, Allah dai bai hana ba. To amma shin ka san akwai abubuwan da maslaha ne na al'umma. To shin da gaske maslahar ce ta gaskiya ko maslaha ce maz'uma mutuwahama? To shi yasa abin da ba zan iya yin fatawan akai ba. In maslaha ce ta gaskiya, wato akwai cutuwa a yawan mutane din da sauransu, to girmama tsari din shine abin da ya wajaba. Amma in maslaha ce mutuwahama kawai, to gaskiya ba dole ne a bi ta ba. Na'am. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.